Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci a ci gaba da kawo muku rahotanni kan yadda take kasancewa a wajen da ake kaɗa ƙuri'u da yake gudana na zaɓukan shugaban ƙasa, ɗan majalisar tarayya da ma 'yan majalisun jihohi. A yanzu muna ƙaramar hukumar Tarauni a mazaɓar Taraunin Gadina kenan da ke kan titin Maiduguri Road. Ahmad Umar a matsayin mai gabatarwa nake.
Excuse me. My card.
Salamu alaikum. Sunana Shaibu Usman Shaibu Tarauni, wanda ake kira Inkiya Kodago. Yawwa, ni dama shawara ɗaya ce zan ba wa shugabannin ƙasa da kuma masu ruwa da tsaki akan harkar zaɓe. Ya kamata ce in za su na aikin zaɓe suna ɗaukan mutane ƙwararru wanda suka san aiki, suka san me suke yi. Ba wai a ɗauki mutum jigari-jigari wanda zai je aikin zaɓe daga baya ana yi ana tafka kurakurai ana samun invalid ba. Mutum ya zo ya tambaya, ya ce yana so a nuna mai ga jam'iyyar da yake so ya dangwala, amma an gaya mai ga takardar da zai dangwala, ba za a nuna mai logo ɗin party ɗin da yake so ya dangwala ba. Wannan shi da ake samun musake ga mutum ya dangwala a wannan jam'iyyar, ya ƙara dangwala a wannan jam'iyyar, kaga invalid ake samu. To ya kamata a ce shugabannin INEC suna gyara wannan abu dan a daina samun wannan kuskuren.
Salamu alaikum, mai jawabi a mazaɓa ta Tarauni Garden, wata take da akwatina kamar guda 21. Muna da 16 a nan, muna da guda huɗu a asibiti na Tarauni, shine muke kira bus stop. Yawwa, mu dai a wannan mazaɓa tamu ta ƙaramar hukumar Tarauni nan Garden, yawwa, mu ni supervisor ne, kuma ni ne ciyaman na hasken matasa Tarauni Garden. Yawwa, da fatan wannan zaɓe da za a yi shi, Allah sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Sauran jam'iyyu da jam'iyyar da ta samu nasara ta kiran sauran jam'iyyu su tafiya tare, su haɗa kai tare don a samu ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni da Najeriya gabaki ɗaya. Wannan waje daga gani muna da 'yan takarkari da yawa, amma mu muna ɓangaren Buhari ne sak, yawwa, da Kawu PA, sai sanatan mu Malam Ibrahim Shekarau. Yawwa, ina sake jajadawa al'umma da kuka gani a wannan filin zaɓe. To za a yi lafiya a tashi lafiya da yardar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kuma gani ni ne ciyaman na 'yan midiya na Tarauni Local Government, vice chairman. Kuma ni ne mai wakiltar Tarauni Garden a mazaɓar Tarauni Garden. Suna na Kile Isa Direba Tarauni.
Bismillahi arrahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Da sunana Usman Abdullahi Idris, wanda aka fi sani da Usman Ada. Ni agent ne na PDP, kuma ina daga cikin EXCO na mazaɓar Tarauni Ward. To alhamdulillah, alhamdulillah, zaɓe dai yana tafiya kamar yadda ake so, ba hayaniya, ba faɗa, ba komai. Kowa yana kaɗa zaɓensa, inda ra'ayin mutum ya karkata nan yake yi. To ni dai kirana da zan yi da 'yan uwanmu matasa, sannan da shugabanninmu da 'yan uwanmu mata, wa'annan shugabannin namu kullum addu'a muke Allah Ubangiji ya ba mu shugaba mafi alkhairi wanda zai ji kanmu, zai ji tausayin mu, zai duba halin da ƙasar take ciki da mutanen ƙasar da kowa da kowa. Da duk wanda Allah ya ba wannan shugabanci, muna da addu'a, muna fata da ya riƙe mu hannu bibbiyu, ko Atiku ko Buhari, duk wanda Allah ya bawa, mu masu goyon baya ne, tunda zaɓe ne, kowa ya fito ya zo ya zaɓi ra'ayinsa, kuma zaɓen ra'ayi shi ya tara mu a wannan gurin. Saboda haka ni dai ina kiran mu gaba ɗayan mu 'yan Najeriya mu haɗa kai, tunda Najeriya Allah ya yi mu yare kala-kala, iri-iri. To fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni masu ƙaunar mu wanda za su ciyar da ƙasar mu gaba. Shine kiran da zan yi da duk wasu jama'a na Najeriya. Na gode, na gode. Allah Ubangiji, yanda aka soma wannan zaɓen, inda aka soma shi lafiya, Allah Ubangiji ya sa a ƙare lafiya. Na gode, a huta lafiya.
Assalamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana Ismail Abubakar, kasuwar Tarauni, wanda aka fi sani da Kure. A nan Tarauni kowa dai mun gode da haɗin kan da kowa da kowa ya bayar wajen fitowa ya yi zaɓe. Kuma kowa ya riga ya fito da ƙwarin gwiwarsa, ya zo ya fito ya yi zaɓen jam'iyyar da yake so. Kuma mun gode da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Abba Najib, wannan an zo mazaɓan Tarauni, Tarauni Garden kenan. So alhamdulillah, the turnout is a bit low, but dai amma dai an fara fitowa yanzu saboda mutane suna son su fito su kaɗa ma ƙuri'a wanda suke so su kaɗa ma. And so far gaskiya there has been relatively calm, ba wani matsaloli ko wani tashin hankali da kowa da ya kaɗa abin da ke so. In ma ka ji wani yana maganan bambancin ra'ayi, kowa yana da keeping abin shi a zuciya, a zo a samu peaceful election. So far dai gaskiya abin da ke faruwa kenan a nan mazaɓan Tarauni, wannan ward kenan na Garden ward. Alhamdulillah.